Duk waɗannan da suka ɓace, da suke ta maganganu, suke ta me yasa? Saboda su takaitaccen hankalinsu suke mai da shi ma'aunin da sai sun auna komai ya dace da hankalinsu sannan su karɓe shi. Yasa suke sukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ba su yadda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To za ka gani cewa ma su a mutane na duniya masu hankali akwai waɗanda suke mulhidan mutane ne, amma suna da kaifin hankali. In za su yi magana suna kakkauce abin da za a kama su. Su ko waɗannan mutanen mu da nan 'yan tatsi ne da suke maganganu, ai da sun fara magana za ka ga wallansu. A to yanzu ka zo kai fa kace baka yadda da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ko? Dan tatsi ne ya yadda da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai kuma ya zo yana tafsiri kuma yana faɗan asbabun nuzul. Daga gidan uban wa ka samu asbabun? Wace aya ta ce ga asbabun nuzuli? To kaga mutum yana fara wannan magana ya fara asbabun nuzul ya kace ka shi wannan shashasha ne. Kai ka zo ka ce ba wani ai an fara dawwana hadisi a karni na kaza, to ina ka samu asbabun nuzul? Shi kansa Qur'anin da kake ce sai shi Qur'ani kawai, yaushe kuka haɗu da manzo Allah ya karanta maka Qur'ani ka ji da kunnanka? Daga ina ka ji Qur'ani? To in ka ce kana da silsila, malamin ka wane ba shi kuma wane ya koyar da shi ya karɓi a bakin wane, kana da ijaza kenan. Duk ƙarshe sai ka tafi ka ce zuwa Ubay bin Ka'ab daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma yanzu sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ka ce baka yadda ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kaza, ka ce baka yadda ba kuma. To wannan ma da kake karanta ka ajiye shi ka ce baka yadda da shi ba, don daga gurin su ya zo. Udkhulu fi silmi kafa, ko dai ka karɓa gaba ɗaya ko ka ajiye gaba ɗaya. Afa tu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. To kaga wannan ulum naqaliyya in suka zo ba maganan cewa wai hankalinka ko ya karɓa ko kare karɓa. Yanzu misali hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa marartu bi qabri Musa, bi qabri akhi Musa wa huwa qa'imun yusalli fi qabri walau kuntu hunaka la araitukum qabrahu inda al-kathib al-ahmari. To wannan ba sai dai imani ba. Annabi sai ce na wuce ta kabarin dan uwana Annabi Musa yana tsaye yana sallah. Yace wallahi da a gurin nake ba inda zan nuna muku shi a wajen wani tudun jan rairayi. Ya wuce kuma ya je Baitul Maqdis kuma yayi sallah da annaba da Annabi Musa kuma. Ya tafi kuma Mi'raji kuma ya kuma haɗu da Annabi Musa. To wannan ya tabbata sai kai me? Imani. Daga imani. Yana abin da ake gaya maka a cikin aljanna. Aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Zai kai imani. Waɗannan abubuwan ba za ka san su ba, hankalinka ma ba zai iya hakaito su. To ilm naqali kenan. Akwai.